أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na'am, barkanmu da safiya na ranar Lahadi a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abu Walid da ke sabuwar anguwan Dumi Esloda, domin ci gaba da karatu ko kuma in ce lakca mai taken, domin gabatar da lakca mai taken a rikicin ganin wata Ramadana ina mafita. Wannan lakca ta biyo baya ne bayan mun gama karatu na littafin Ru'usu Aqlamin fi Ahkami Siyami a jiya, wanda muka ce matsala na ganin wata duk shekara, wannan matsala ne wanda yake damun mutane a Najeriya da Afirka baki ɗaya. Insha Allah ta'ala za mu yi bayani, tattaunawa na ilimi gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar da mu. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu cikin al'umman da suke yin ji, ji da dai musu amfani. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sa abubuwan da muka karanta ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa taqwa wal afafa wal ghina. Insha Allah ta'ala lakca ne da dai gabata akan maganan ganin wata in Allah ya yarda. Ga masu tambayoyi akan lokuta na tafsiri wanda muke gabatarwa a Ramadana, lokacin tafsiri a Ramadana, lokutan da muke gabatar da tafsiri a Ramadan lokaci ne wanda yake kaman haka. Lokaci na farko, bayan sallan asubahi muna gabatar da tafsiri, wanda tafsirin adatan yakan faro ne daga sama. Muna cikin Suratul Baqara ne, wanda mun fara cikin shekaru 3 da suka gabata. Alhamdulillah, muna cikin Suratul Baqara. Ina ga wajen aya na 180 da wani abu nake tsammanin. Ina tsammanin za mu tashi ne faman khafa min musin janafan aw isman fala isma alai. To amma a bana za mu fara, za mu koma mu yi tafsirin Fatiha tukunna kafin sai mu ɗauko ayan, sai mu ɗaura daga inda ya gabata. Wannan shine tafsirin da muke yi na safiya, wanda yake farawa bayan sallan asuba. Akwai tafsirin mata wanda alhamdulillahi yana gudana cikin shekaru kaman in ce 7 kenan. Amma dai a anguwan nan shekara ɗaya kenan, wancan shekarar muka fara. Akwai na anguwan nan wanda muke ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9. Kuma akwai anguwan da na baro can, anguwan Dim kenan da na zauna kafin in dawo anguwan nan da zama. Akwai tafsirinsu wanda yake kamawa daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 11. Kazalika akwai anguwanmu inda family house ɗinmu yake na ainihi, shine Zango. Akwai masallaci na masallacin Falange, wanda nan ma mukan yi tafsirin mata. Ina jin tafsirin cikin shekara 2 kenan ina gabatar da tafsiri a waje. Yakan fara daga ƙarfe 9 shi kuma zuwa 10, can kuma daga 10 zuwa 11. Wannan shine yanayin lokuta na gudanar da tafsirai din insha Allahu ta'ala inda dai kasance. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sa hakan ya zamo Hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya karɓi ayyukan da muke gabatarwa da wanda za mu gabatar musamman ma a Ramadana. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya sa hakan ya zama sanadin ‘yantuwanmu daga gidan wuta zuwa aljanna. Mas'alan ganin wata. Mas'alan ganin wata mas'ala ce mai faɗin gaske kuma mai girma, musamman a Najeriya. To amma kamar yadda ko da yaushe nake yin bayani, ka ɗauki wani formula ka saka a gaban ka, zai zame ma da sauƙi wajen fahimtar al'amura. Formula na farko da ya kamata ka ɗauka shine azumin wata Ramadana, hakkin ganin wata, a ce maka ka ɗauki azumi ko a ce ka ajiye azumi. Ina maimaita wannan maganan alal kasratil kasira, ba hakki ne na wani malami ko jagora na ƙungiyanku ba. Hakki ne na Allah, hakki ne na shugaba ya sanar da wannan. Shugaba, jagora, shugaban da yake kuka yadda da wakilcinsa. To, inda a ce ma ana shari'ar musulunci, da shugaban ƙasanmu Bola Ahmad Tinubu shi ne zai fito ya ce mana ku ɗauki azumi ko ku ajiye azumi. To amma da yake ba shari'ar musulunci ake yi ba, ba zaɓe shi saboda ya aiki wa musulmai zalla ba, an zaɓe shi ne ya aiki wa ƙasa a tsari na constitution. To amma ya muna da daular Usmaniya, shine Sultanate Council Affairs, wayanda su suke da ragama da kuma ikon gudanar da wayannan al'amura. Sarkin musulmi wanda muka aminta da wakilcinsa, ko da muna ganin akwai saɓani tsakanin mu da shi, wajibi ne mu ji tsoron Allah idan ya ce mana an ga wata sakamakon wakilcin mutanen Najeriya. In mu ba mu yarda da jagorancinsa ba, mutane biliyoyi sun yarda da shi. To me ya kamata mu yi? In an sanar mu ɗauka, in an sanar mu aji. Baya cikin hakkin wani malamin ƙungiya na Shi'a ko na ɗariƙa ko na Tijjaniya da zai fito ya ce a ɗauki azumi ko a ajiye azumi, ba hakkinsa ba ne wannan. Hakkin jagora ne, shugaba, gwamna a jiha inda ana shari'ar musulunci, shugaban ƙasa a ƙasa idan ana shari'ar musulunci. In ka gane wannan za ka huta. Allah madaukakin sarki ya hutacar da mu. Za mu yi jaula ilmiya wa al'amarin ta hanyar da mu bankaɗo abubuwa na ilimi wanda ya kamata, liya halika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyinatin. Allah ya datar da mu. Idan mutum ya duba wannan littafi Sahihu Fiqh Sunna kenan, mujalladi na 2, a shafi na 90 daidai zuwa 91, da kuma littattafai kaman haka wanda su dan cizgo bayanai ne a ciki. Akwai Majmu Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, akwai Hashiyatu Ibn Abidin, akwai kuma Bidayatul Mujtahidi wa Nihayatul Muqtasidi, akwai Al-Muhalla, akwai Al-Mughni na Ibn Qudama, akwai Nailul Awtar na Imam Shaukani, sannan kuma akwai Sharhul Muntaha, akwai bayanai da Ibn Hazmin ya kawo, da bayanai da mai littafin bayanai da Imamu Shaukani ya kawo na Ibn Hazmin al-Zahiri. Sannan akwai littafi na Al-Irwa'il Galil, wannan ma insha Allah ta'ala za mu dan taba bayani a ciki. Akwai Al-Bada'i, akwai Al-Mudawwana, akwai Al-Mubda, akwai littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, akwai Al-Insaf, akwai Al-Kharashi. Duka wayannan littattafai insha Allah ta'ala za mu tattauna a kansu. Akwai Al-Musannaf na Ibn Hisham, sannan akwai Al-Mabsut, akwai Al-Mughni, akwai Fathul Maliki fi Tartib al-Tamhid na Ibn Abdul Barri, akwai Al-Kafi na Ibn Qudama, akwai Al-Umm, sannan akwai Sharhul Mumti, akwai Al-Ikhtiyarat, akwai Hashiyatu Ibn Abidin, wannan na yi bayani akan su, akwai Al-Insaf, duka wayannan za mu yi. Akwai Majmu Fatawa na Sheikh Ali bin Baz rahmatullahi ta'ala lahu, akwai Al-Qawanin Al-Fiqhiyya, za mu dan taba bayanai akai, duk bayani ne akan ganin wata da kuma matsalolin da suka shafe shi. Akwai Al-Hidaya, akwai Kashaful Qanna, akwai Raudatul Talibin. Duka wayannan mutum idan na neman bayanai ya je kwankwasa wayannan littattafai ya buɗe su, Insha Allah ta'ala bayanan da za mu zuba a yau duna da alaka da wannan littafin. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Mai wannan littafi ya fara da ma'rifatul hilal bir ru'yati la bil hisabi. Ana gane ganin wata ne da gani na ido, ba wai da lissafi ba. Kuskuren da muke gabatarwa na farko a Najeriya shine ganin watan mu lissafi ne ba ganin ido ba. Ina fata kun fahimta. Ka duba ka ga al'umma mu ba sa tsayuwa domin su duba wata sai idan ya kasance watan menene? Watan Ramadana ne. To wannan ita ce problem din. Yace don haka malamai sun yi jawabi ƙarƙashin wayannan littattafai da muka yi ishara a kansu. At-tariqu ila ma'rifatil hilali huwa ar-ru'ya la ghayruha. Hanyar da ake ganin wata to hanya ne guda ɗaya na mene? Na gani da ido, ba wai lissafi ba zalla. Yawa ya ce wadabtu makani tulu'i bil hisabi la yasihu. Mutum ya ajiye ka'ida na irge zalla, ya wa ajiye ya zaunu akan irge ya kawar da ganin ido, ya ce wannan bala yasihu, bi halatta ba. Wannan kenan. Saboda mu a addinin musulunci na'amal ne fi ru'yati hilali saumi wal hajji, muna aiki ne da ganin wata na ido, jinjirin wata na ido, wajen yin azuminmu da aikin hajjinmu, awil idda ko idda, awil ila ko kuma ila da aka yi wa mace. Min al ahkam al mu'allaqa bil hilal, da hukunce hukuncen da suke da alaka da wata, bi ghairi hisabi, ba tare da muna amfani da irge ba, bi khabari al hasibi la yajuz. Labarin kawai da za a bayar na irge ana bai halatta. Wa nususul mustafida anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam bi zalika kathira. Hadisan da suka zo akan haka manzon Allah yayi bayani akan su suna da yawa. Hadisi na farko hadisi ne da Imam Bukhari ya rawaito shi, hadisi na 1913. Imam Muslim ya rawaito hadisin, hadisi na 1080. A yake cewa inna ummatan ummiyatan, ya ce mu al'umma ne wanda mafarin su ana mana wahayi ne ba tare da muna iya rubutu ba ko karatu. La naktubu wala nahsub, ba ma rubutu kuma ba ma irge. Ashharu hakaza fa hakaza, inji manzon Allah. A wata yana farawa ne haka da haka, ya'ani marratan 29 wa marratan 30. Wani lokaci da ka samu wata zai fara a kwana 29, wani lokaci kuma watan sai ya fara da kwana 30. Don haka wannan ya tabbatar cewa malaman addinin musulunci sun yi bayani akan wata kan fara 30 ko ya fara 39. Wannan kenan. Don haka yana da kyau malam mutane su ji tsoron Allah lokacin da aka ce an ga wata, mutum ya ji tsoron Allah ya ɗauki me? Ya ɗauki azumi. Bayanai da ayoyi da suka zo akan wannan, Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayani ya ce waje Allah laila wan nahara ayataini famahawna ayatan laili waja'alna ayatan nahar mubsiratan litabtagu fadlan min rabbikum ولتعلموا أن عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. ابن كثير رحمة الله تعالى له yake fada, ya ce faja'ala al-laila ayatan ay alamatan yu'rafu biha wa hiya az-zalamu wa zuhurul qamari fihi. Allah madaukakin sarki ya sanya wata, ya sanya dare alama ne da yake gane da dai sa a gane wato kaman daren gobe ya fara shiga. Walin nahari alama, shi ma shine yana da alaman duhu kenan dare, alaman dare kuma yana da haske. Washamsun nayyira, shi kuma rana yana da kyalkyalinsa. Wa fawati bayna diya'il qamari wa burhani shamsi li yurafa hadha min hadha, kama qala ta'ala. Allah madaukakin sarki ka kawo wuni ne ya kawar da ita da dare domin a gane wannan ya kawo da wannan. Saboda haka Allah ya ce huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara Nura wa qaddarahu manazila li ta'lamu adada as-sinina wal hisab. Sai Allah ya ce wa sai Allah ya ce ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq. Ibn Kasir rahmatullahi ta'ala lahu ya ce walidhalika fa kullu al-ahkam al-muta'alliqa bil qamari, ya ce duk wani hukunci wanda yake da alaka da wata, inda ma tusbitu bi ru'yatihi laylan la naharan, ana kafa hukunci ne da shi domin ganin watan da daddare ba da rana ba. Da haka yanzu da za mu wayi gari a ce ba a ga wata ba, Ba a ga wata ba. Ranar 29 kamar yau kenan ko za a duba, sai kasance ba a ga wata ba yau. Washi gari sai muka bari za mu cika 30. Gobe misalin ƙarfe 9 kawai sai ga wata ya bayyana. To me hukuncin mu? Malamai suka ce a'a, wannan watan na 30 ne na mene? Na Sha'aban. Ina fatan kun fahimta. Wannan watan na 30 ne na Sha'aban. Don haka yana da kyau ka gane, suka ce bi ru'yatihi ana duba shi ne da dare, ba a dubi da rana. Haka idan da rana watan ya bayyana ba a cewa sabon wata ne. An gane? Abul Hasanat yana fada ya ce fadalla zalika ala annal qamara, wannan ya gwada cewa lalle wata inna ma huwa ayatul laili, wata shi alama ne na dare, la ayatan nahari, ba alama ne na rana ba. Fala ibrata bi ru'yatihi bin nahar, da haka ba a dubi da ganin wata da rana. Idan da yau ba mu ga wata ba, gobe aka ce za a cika, za a yi kwana 30 kafin a ɗauki azumi. Don haka ƙarfe 10 sai ga wata ya bayyana. To fala ibrata bi ru'yati bin nahar, ba a dubi da ganinsa da rana. Wa anna kaunahu mawaqitan linnas wal hajji was siyami wa ghayriha, wa alima adada sinina wal hisab wa ghairi zalika innama huwa iza tala'a bil layli la fi ghayriha. Duka wannan hukuncin na hawa ne cewa za a ɗauki azumi ko a yi aikin haji da shi idan aka duba shi da daddare ba da rana ba. Kun fahimci matsalan inda take? Da haka da wannan ya saka malamai suke cewa alfalaku adwar fi ru'yatil hilali bin nahar. Suke cewa walizalika sarra alfuqaha bi anna salatal khusufi. Saboda haka malamai suka bayyana cewa shi sallan da ake yi na khusufi, khusufin wata, la tusalla law zahara al-qamaru makhsufan fi nahar. Da za a samu wata sai yayi khusufi da rana, to fa da babu wani sallan kusufi a kanku. Da daddare wata lafiyarsa kalau, da rana rana ya fito ko sai ga wata na zazzaɓi, to babu sallan kusufi a kanku. Ina fata an gane. Suka ce li zihabi sultanihi, saboda ai lokacinsa da aka saba ya riga ya tafi. Qala an-Nawawi, Imam Nawawi ya ce walau bada'a khusufuhu ba'da tulu'i shamsi, da za a samu wata ta fara yin zazzaɓi bayan bayyanar rana, lam yusalli, ba za a yi sallan ba, inji Imam Nawawi, bila khilafin, ya ce babu saɓani akan mazahib wannan. Ka duba wannan Sharhul Muhaddab a mujalladi na 5 shafi na 54 yayi ishara akan wannan. Saboda haka yana da kyau ku gane cewa ganin wata ana ibransa ne da mene? Da dare ba da rana ba. Saboda haka wannan ya saka da yawa daga cikin malamai suka tafi wa huwal mu'tamad fil mazhab al arba, shine tabbataccen abu a mazhaba nan na malamai guda huɗu. Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal sun tafi ila anna ru'yatal hilali naharan, duk wanda ya ga wata da rana, la yatarattab alaiha shay'un, babu wani abin da ake yi. Ina fata an gane, ba wani abin da ake yi min al-ahkami na hukunci. Falau ra'ahu as-sa'imu fi nahari 30 min Ramadan, ko da kuwa mutum ya gani ya ga wata da rana na 30 ga watan Ramadan, fa innahu yastamirru fi sawmihi, zaka ci gaba da azuminka. Jiya aka ce misali muƙaddara 29 ga watan Ramadan, mun yi azumi 29 sai aka ce ba ga wata ba. Muna azumi ranar 30, ƙarfe 11 sai ga wata ya bayyana. To watan na Ramadan ne, ba na menene ba, ba na Shawwal ba ne. Kamar yadda a yau inda zai kasance ba a ga wata ba, washi gari gobe sai muna ba mu ɗauki azumi ba, muna ciran mu yi kwana 30, washi gari mu ɗauka ƙarfe 11 kawai sai ga wata ya bayyana. To watan na menene? Na Sha'aban ne, ba na mene, ba na Ramadan ba ne. Malam, kun fahimci matsalan inda take? To rashin sanin wannan shi yake jefa mutanenmu cikin bala'i. Saboda mutanenmu sun fi yadda yau da zage-zage da cin mutunci akan su zauna su yi karatu ko a karantar da su. To duk lokacin da ya kasance babu ilimi a cikin al'umma, al'umman ba su fahimci addininsu ba, to dole kaga cece ku ce yayi yawa. Yau malam, inda mutane sun fahimci addini, ina haya gaga da jijiyar muya da namu dinga yi da yan bid'a malam. Inda an fahimci addini, wallahi da mun huta.
To amma shedan haka zai yi ta musu wahayi, suna jefawa cikin mutane. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Mu kuma ba za mu ji sun yi barna mu yi shiru ba. Su kuma shedan ba zai fasa musu wahayin domin ya rikita addini ba. To shi yasa kaga wani lokaci idan aka shiga Ramadana, in an shiga Ramadana, ba ku yi mulahazan cewa idan an shiga Ramadana haya gaga da yan bidiya yana raguwa ba? Saboda shedanu akan daure su. Shedanun da suke wahayi wa yan bid'a an daure su. Ƙananun shedanu an daure su. To yanzu ko na so yi shedanan, shubuhan da shedan din zai masa wahayi akai, shedanin an daure shi. To abin yakan zamo da dan sauƙi wani lokaci, saboda watan Ramadana falalanta. Allah ya sawake, Allah ya sawake. Da haka malai ce fa innahu yastamiru fi sawmihi wa la yufdir. Mutum zai ci gaba da azumin sa, ba zai sha ruwa ba. Walau ra'ahu al-muftiru fi nahari salasin min Sha'ban fala yalzimuhu al-imsaku aw al-qada'u. Da a ce mutum ne aka ce an ga wata 29 ranar sallah, kawai sai ya ga wata a sama, to baya halatta ya kama bakinsa. An gane? Ba shi halatta ya kama bakinsa ya ce ai akwai sauran wata a shi. Kun fahimta? An ce an ga wata ranar 29, ka taso daga idi kawai sai ka ga wata a sama, ba za ka ce a to ai akwai sauran kwana ɗaya kenan. A'a, kawai babu wanda ya ce ka kama bakinka akwai sauran kwana ɗaya. An fahimci wannan? Awil qada'u, kuma ba za ka biya ba. Wannan kenan. Da aka farru'yatun nahariya, kallon wata da rana, fala la ibrata biha, ba a dubi da ita, bal al ibra bi ru'yatil hilali ba'da ghurubi shamsi faqat. Abinda ake dubawa shine kawai mene? Watan a gan shi ne bayan rana ya faɗi. Ibnu Abi Shayba a cikin al-Musannaf ya rawaito daga Abi Wa'il yake cewa atana kitabu Umar wa nahnu, ya ce littafin Umar ya zo mana akan cewa annal ahillata ba'daha akbaru min ba'd, lalle shi wata wani yafi wani girma. Fa iza ra'aytumul hilala naharan, idan kuka ga jinjirin wata da rana, fala tufdiru, kada ku sha ruwa, hatta yashhada rajulani, har sai mutum biyu sun shaida da ganin me? Ganin sa da daddare, muslimani, musulmai, annahuma ra'ayahu bil amsi, sun gan shi jiya. An gane? Wannan shine abin da Ibn Umar bin Khattab ya rubuta musu. Imam al-Baihaqi ya rawaito hadisi daga Salim bin Abdullah ya ce Umar ya ce anna nasan ra'aw hilal al-fitr nahara, mutane sun ga jinjirin wata na shan ruwan Ramadana da rana. Fa atamma Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhu ma siyamahu ila al-layli. Da haka Abdullah Ibn Umar ya cika azumin sa na 30. Wa kale ya ce la hatta yura min haisu yura bil layli, ya ce ba a dubi da shi, dole sai an gan shi da daddare lokacin ganin sa. An fahimta? Da haka ba a dubi da ganin wata da rana. Don haka idan wata ya bayyana da rana babu wani hukunci a kansa. Wanda ya saka Fatawal Hindiya, wannan maganar ka duba cikin Baihaqi mujalladi na 2 shafi na 435, Fatawal Hindiya a mujalladi na 1 a shafi na 197, suka ce wa izara aul hilala qabla zawal, idan da za a ga wata kafin rana ta yi zawali, au ba'dahu ko bayan sa, la yusamu bihi wa la yuftar, ba a yin azumi da wannan kuma ba a shan ruwa da ganin sa. Kar a rikita ka akan addini, ka tsaya ka fahimci addinin ka da kyau. Shamsuddin Ar-Ramli yake faɗa kamar yadda Ishaq Ash-Shirazi yake faɗa, ya ce la yata'allaqu sawm wal fitr illa bima narahu ba'da al-ghurubi. Yace lalle yana da kyau ku sani babu wani azumi da muke yi ko mu ɗauki azumi ko mu ajiye shi face sai mun yi ganin wata na dare. Da haka ganin wata na rana ba a dubi da shi. Shamsuddin Ramli yake faɗa cikin fatawar Ramli ya ce wa amma iza ru'ya yawm at-tasi wal 20, amma idan aka ga wata ranar 29 walam yura laylan, ba a gan shi ba da daddare, fala qa'ila bi annahu yatarattabu alayhi ru'yatuhu asaruha, fa bana annahu la asara li ru'yatihi nahara. Yace don haka wanda ya gwada cewa babu matsayi akan ganin sa da rana, da hakan an gan shi da daddare shine abun dubi. Cikin Kashaful Qina ya ce la asara li ru'yatil hilali naharan, babu wani gurbi da ganin wata da rana yake da shi. Wa inna ma yu'tamadu bir ru'yati ba'da al-ghurubi, ana dubi ne da ganin sa mene bayan gushewar rana. Wannan kenan. Don haka wannan maganganu da malamai suka yi, kaga zai gwada maka da yaushe ake gane, da yaushe ake ganin wata da dare. An gane? Wannan kenan. To sai mu koma kan mas'alar mu, ru'yatu hilal Ramadan tusbitu bi shahidin adilin. Mutum idan ya ce ya ga azumin wata, ya ga watan Ramadana shi kadai aka masa, idan aka masa interview ya tsallake, To ya halatta mutane su ɗauki azumi. Ina fata an gane. Ba za ku ce a'a, mutum ɗaya ne ya gani, da haka ni ba zan ɗauka ba. Ina fata an gane. Idan ka yi haka za ka faɗi inda ka samu, kuma za ka yi bayani gaban Allah. Wannan kenan. Da haka malam ya ce iza ra'a wahidun adlun yusaqu bihi hilal Ramadan fa innahu yu'malu bi khabarihi. In mutum ɗaya aka samu ya ga wata kuma ya tabbata an masa interview ya tsallake, da haka za a yi aiki da ganin watansa inda aksari ahli ulama, a wajen malaman ilimi, ka Abi Hanifata wa Shafi'i, wa fi asdaqi qawlayhi, wa huwa sahihu inda Ahmad wa al-Zahiri, wa ikhtarahu Ibn Mundir. Wannan shine abin da Ibn Munzir ya zaba. Wa zahaba al-Maliki wal Laysi wal Auza'i wal Thawri wa Shafi'i fi qawlihi al-akhar ila ishtirati shahidai adilin. Amma Imamu Malik da Imamu Laisi da Auza'i da Sauri sun tafi akan cewa, da Imamu Thauri sun tafi akan cewa dole ne sai an samu sharaɗin adilai mutum biyu, kiyasan ala shahadati, wanda za a yi kiyasi akan ba da shaida. Wal awwal azhar, amma shaidan mutum ɗaya fi zama daidai, saboda li'anna tashbiha ra'i al-hilal bin rawi amsal min tashbihi bi shahid, wa kasahha fi shar'i qabulu khabarin wahid, ana karɓar labarin mutum ɗaya. Summa innahu yatashaddadu fil amwali wal huquqi ma la yatashaddadu fil akhbar ad-diniyya, wa yadullu ala iktifa'i bi khabarin wahid. Ya halatta a kafa dalili da ganin mutum ɗaya, saboda hadisi Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu, Abdullahi Ibn Umar kenan, kale ya ce tara annasul hilala, ya ce mutane sun ga watan Ramadan, sun ga jinjirin watan Ramadan. Fara'aituhu, ya ce ni ma sai na gan shi. Fa akhbartu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai da ba da labari wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ni kadai. Fasama, manzon Allah yayi azumi, wa amara nasu bi siyamihi, yayi mutane wa umarni mutane su yi azumi. An fahimta kenan? Manzon Allah yayi azumi da ganin watan mutum ɗaya. Kai me dalilin da yasa ka daka ce sanarwar gidan rediyo ne ba za ka yi ba? Yace don haka yana da kyau mu kiyaye wannan hadisin. Yana nan, hadisi ne da ya tabbata a cikin Sunan Abu Dawud, yana na Adarimi, yana na Ibn Hibban, kuma Imamu Shaukani ya kawo shi a cikin Irwa'il Ghalil. Ibn Hibban ya kawo shi hadisi na 3447. Wannan kenan. Da haka ya ce wa amma hilalu Shawwal, amma ganin jinjirin wata na sallah, amma ganin jinjirin wata na sallah, faqad ittafaqa al-fuqaha ala annahu la yakfi fi isbati hilali shahadatin wahid. Shi ba a so a ɗauke shi da ganin shaidan mutum ɗaya. Wa inna ma la yaqbalu fi illa bi shahadati adilaini. Ganin wata na yin sallah sai an samu mutum biyu, shaidan mutum biyu. Amma na ɗaukan azumi fa, shaidan mutum da ya isa. Kun fahimci yadda matsalar take? Idan da a yi sallah sai mutum sama da ɗaya ya gani, mutum biyu su gani, a ce an gani a Zamfara, an gani a Sokoto, an gani a kaza, shikenan ku yi sallah. Amma wata Ramadan aka ce an gani a Kaduna kawai, to za ku yi sallah, za ku ɗauki azumi. Ina fata an gane. Ba za ka ce ba gani a Bauchi ba, ni ba zan yi ba. Kun fahimci matsalan inda take? Wannan kenan. Wannan shine abin da Imamu Shaukani ya faɗa. Da haka Ibn Rushdi yana faɗa ya ce bal yakfi shahadatun wahida li'annahu ahadu tarafai shahr Ramadan fa ashbaha al-awwal. Yace shahidan mutum ɗaya akan azumi shi ana iya ɗauka, amma na watan sallafa ya kamata ne a samu shaidan mutum biyu. Da haka malamai suke cewa ai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce sumu ruriyati wa aftiru ruriyati wansaku laha fa in gumma alaikum fa akmilu salasina fa in shakida shahidani fasumu wa aftiru. Idan aka samu shaidan mutum biyu to ku yi azumi ko ku sha ruwa. Imam Nasai ya rawaito wannan hadisi, Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, dukkaninsu hadisi ne wanda yake ingantacce wannan. To saboda haka ya halatta mutum idan aka ce masa an ga wata, mutum da ya ga wata ya ɗauki azumi, wannan shine abin da ya dace. Marra al-hilala wahdahu, mutum ne ya ga wata shi kaɗansa, ya zo ya ba da shaida, amma kuma da aka yi interview bai tsallake ba, me hukuncinsa? Shi kaɗai ya tabbatar ya gani, amma da aka masa interview bai tsallake a wajen masu interview ganin wata ba, su ba su yadda kan ya gani ba. Shi ne aka ce man ara al-hilala wahdahu farudda qawluhu, duk wanda aka ce ya ga wata sannan aka masa interview bai tsallake ba, falil ulama'i fi sawmihi aw fitrihi bi ru'yatihi salasatu aqwalin. Malamai sun yi magana guda uku akan maganan zai yi azumi ko ba zai yi ba. Magana na farko, annahu yasumu iza ra'al hilala, zai yi azumi shi shi kaɗansa, shi kaɗai ne zai yi me? Zai yi azumi. An fahimta? Shi kaɗai zai yi azumi. Saboda wannan maganan Wa yuftiru li hilali Shawwal sirran, kuma zai sha ruwa lokacin da aka ce an ga wata a Shawwal sirran, shi kadai a ɓoye, li Allah yukhaliful jama'a, saboda kai saba wa malamai wa jama'an gari. Wannan maganar Imamu Shafi'i ne da Imamu Ahmad da Ibn Hazm al-Zahiri, saboda faman shaida min kuma shahara fal yasum. Wannan magana akwai shi. Magana na biyu, yasumu bi ru'yatihi, zai yi azumi da ganin sa, wala yuftiru illa ma'an nas, amma ba zai sha ruwa ba sai tare da mutane. Zai yi azumin amma ba zai sha ruwa ba sai tare da mutane. Sai wasu suka ce a idan to aka zo aka yi azumi 30 fa, kazalika kuma bayan azumi 31 shi ya zai? Wasu suka ce a zai ɗauki wancan azumin ya zame masa nafila, yanzu wannan kuma ya zame masa farilla. Wasu suka ce a'a, zai sha ruwa a ranar amma ba tare da mutanen gari sun sani ba, tunda shi yau yana 31 ne, su suna nawa? Su suna 30. Wannan shine mazhaban Abu Hanifa, shine mazhaban Malik, shine mazhaban da yake mafi mashuhuri a wajen Ahmad bin Hanbal. Magana na uku shine malamai suka ce la ya'malu bi ru'yatihi, ba zai yi aiki da ganin sa ba. Fa yasumu wa annas, zai azumi ne tare da mutane. Yau in ya gani aka yi masa interview bai tsallake ba, to yau ba zai ce zai ɗauki azumi ba, ya jira gobe ya ɗauka tare da mutanen gari. Yasumu wa annas wa yaftiru ma'ahum, zai yi azumi tare da mutane, ya sha ruwa tare da su. Wannan shine riwayan Ahmad, shine kuma abin da Sheikhul Islam ya zaba, saboda manzo Allah ya ce sumu sawmukum yawma tasumun wa fitrukum yawma tuftirun wa adhakum yawma tadhun. Cewa ana yin azumi ranar da mutane suke, akan sha ruwa ranar da mutane sukan sha, akan yi sallah ranar da mutane suke sallah. Wa ma'ana ku anna sawm wal fitra yakunu ma'al jama'a, lalle shi azumi yana zama ne tare da mutane. Kulce ce wal azhar annahu ya'malu bi ru'yatihi fi siyami wal iftar, mutum zai yi azumi ne, zai yi amfani da ganinsa wajen ɗauka da kuma ajiye azumin sirran, amma a ɓoye, ina khalafa nasin ya saba wa mutane. Malam ya zad ala siyamihi 30 yawman, matukan azumin sa bai karu akan 30 ba. Wallahu alam, Allah ya bar wa kansa sani. Kaga wannan akwai saɓani na malamai akai. To ne zaka ɗauka? Sai ka ɗauki wanda kake gafi zame maka hujja. Amma ni dai na fi yadda da na Sheikhul Islam cewa mutum ba zai ɗauki azumin ba, ya jira ya ɗauka tare da mutanen gari. Wannan ita ce fahimta ta. Ka ɗauki wanda ya ma.
Idan shan ya kama shi, zai iya sha da iyalansa ne ko dai zallan shi kadai kawai abin ya rataya a kai?
Shine nace ni ba na a shi kadai ne ya rataya a kansa, banda matarsa. Yawa, shi kadai ya rataya a kansa. Ni ba na da fahimtar ya yi azumin shi shi kadai, ina da fahimtar ne ya bari ya ɗauka tare da mutanen gari. Ni fahimta ta kenan.
Duk da ya gani din.
Duk da ya gani din. To saboda haka in ka ɗauki fahimtar da ba wannan ba, baka yi laifi ba. Ka ɗauki wanda kake ganin fahimta ce mai kyau tattare da kai. An fahimta? Wannan kenan. Na'am. Amin, amin. Cika wata 30. Shaharul hilal baya kasa da 29 jinjirin wata, sannan kuma baya karawa akan 30, babu da wata mai 31. Da haka idan ba a gani ba saboda girgeji ko ruwa, saboda ruwan sama, to a cika kwana 30, sannan kuma mene, sai a ɗauki azumi ɗin. An gane wannan? Wannan kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce ku yi azumin, idan ba ku gani ba, fa in gumma alaikum faqdiru lahu, ku kaddara shi to. Wannan kenan. Wasu malamai suna ganin cewa abin da ya kamata shine za ku jira jagoran ku, in ya sanar akan an gani ku ɗauki azumi, idan kuma ya sanar akan ba a gani ba to ku jira sai ranan da sai washe gari kenan sai ku ɗauki azumin ku. Wannan kenan. Allah ya sa mu dace. Wajen tataburzan, izaru'ul hilala fi baladin fa hal yalzamu sa'irul bilad? Idan wannan kasan suka ga wata, shin wancan kasan ya halatta su ɗauki azumi? Wannan shine rigiman aiko malam. Idan wannan garin suka ga wata, shin ya kamata wancan garin su ɗauka? Bauchi in suka gani, Gombe za su ɗauki azumi? Gombe in suka gani, Kaduna za su ɗauka? Idan Najeriya ta gani, Ghana za ta ɗauki azumi? In Najeriya ta gani, Nijar za ta ɗauki azumi? Idan Nijar ta gani, shin Najeriya za ta ɗauki azumi? Ko Burkina Faso, ko Mali, ko Nijar, ko Libya, ko Egypt? Malam ya ce al'awwal, abu na farko, izara alhilala ahlu baladin, mutane ne suka ga wata a wani gari, lazima jami'ul biladi as-sawm, dukkanin garuruwa sai sun yi azumi, Duna itibari ikhtilafil matali, ba tare da a duba lokacin faduwar ranar su ɗaya ba ne ko ba ɗaya ba. Wannan ita ce fahimta ta farko. Akwai fahimta kala uku ne, duka da mu karanta ka ji yanda abin yake. Wannan fahimtan, wa hadhihi hiya al-mu'tamad inda al-hanafiyya, shine abin da Imam Hanifa ya da su akai, wa mazhabul Malikiyya, shine mazhaba na Malikiyya, wa ba'd shafi'iyya, da wasu cikin sashen Shafi'iyya, wal mashhur inda al-Hanabila, kuma abin da fi shara wajen Hanabila kenan. Ka duba Hashiyatu Ibn Abidin da Sharhul Kabir da Majmu'u Fatawa da Al-Insaf, ka duba. Yace qalu, ya ce li anna al-khitaba fi qawlihi sallallahu alaihi wa sallam. Me dalilin suka ce? Saboda manzo Allah da ya ce sumu idza ra'aytumuhu fasumu, in kun ga watan ku yi azumi. Manzo Allah bai ce idan wani gari suka gani kasu yi ba, li kullil muslimin yayi magana ne ya ce ga dukkan musulmi. Wal anna zalika, wannan hukuncin, aqrabu ila ittihadil muslimin, shi yafi kusa wajen hada musulmai gaba ɗaya su yi azumi rana ɗaya. In an gani a Saudiya, Najeriya ta ɗauka. In an gani a Niger, Najeriya ta ɗauka. In an gani a Egypt, Najeriya ta ɗauka. In an gani a Najeriya, Egypt ta ɗauka, Jordan ta ɗauka, Yaman ta ɗauka. Wa tauhidi kalimatihim, kuma shi yafi hada maganar musulmai waje ɗaya. An fahimta? Wali suhulatil littisali baina tarafai al-ma'mura, kuma wannan shi yafi zama kusa wajen hada abubuwan da aka yi, wajen hada ɓangare biyu, fi hazil azman, a wannan zamanin, an tariqil aqmar sina'iyya, ta fuskan microscope da aka bincika, ko kuma ta fuskan wato abin da ake kiransa da suna mene, tauraron dan adam, aka bincika aka samu an ga wata, tabbas ya tabbata, to a ɗauki azumi. An gane? Kun ji wannan fahimta?
An yadda da wannan abu.
Fahimtan ai shi dama a kamaru sina'iyya, microscope da ake dubawa da shi, abin da shari'a ta hana shine ku kalla da microscope ku ce da ku yi mene, da ku yi azumi. Amma idan kuka gani aka ce an gani, sai aka zo aka tabbatar, aka duba da microscope aka ga eh tabbas ya kai a gan shi, yan astronomers suka duba suka gani, shikenan sai a ɗauki azumi. Kar ya zama ganin da microscope aka gani aka ɗauki azumin, a da ido sai microscope ya tabbatar. Ka fahimci magana? Idan ya zama na an gani da ido, wannan microscopy da ya zo sai ya ɗauko shi, ya hange shi, ya gan shi, shikenan ya tabbatar da eh ya kai a ce an gan shi an ɗauki azumi, sai a tabbatar, sai a sanar da mutane. Amma abin da shari'a ta hana shine a zo a duba da wannan abin hangen nesa, kuma daga baya zuwa me a ce na ɗauki azumi da shi, bai halatta ba. An fahimci wannan magana? Bai halatta ba, bai halatta ba. Allah ya datar da mu. Kun ji fahimta na farko? Amma nan fahimtan ya muku a haɗa musulmai gaba ɗaya su yi azumi duk duniya rana ɗaya, bai fi daɗi ba malam?
Wannan ya fi daɗi, shi ne haɗin kan musulunci
Yawa, to shine wani lokaci abin da sarkin musulmi yakan hanga sai mutane su yi ta zaginsa. Ka san idan jahilci yayi yawa a cikinmu to mun shiga uku,
da kuma san zuciya.
Da son zuciya yawa, da ganin cewa wane ba ɗan ƙungiyarmu ba ne. Eh, ɗan Shi'a sai idan Zakzaki ne ya faɗa, ɗan ɗariƙa sai shehu ko gausi ya faɗa, ko khalifa sai ya faɗa, ko muƙaddami kutubi sai ya ce ya ɗauki azumi ya ɗauka, ɗan izala sai saikula ta fita an ce ya azumi. To an shiga uku, wala an shiga uku malam, san zuciya ya shiga yawa. Wai ba zan ɗauki azumi ba saboda jagora ya yi magana, wai sai na ji malaminmu ya faɗa. Allah ya turo maka wani malami ne? Eh malam, akwai wani malamin da Allah ya turo maka shi ya ce ka bi shi? Eh, to saboda haka ya kamata mutane su shafa wa kansu ruwan sanyin fa. Addini fa ba abun wasa ba ne. Ana yin addini ne yadda sahabbai suka rayu a kansa, ba ana yin addini ne yadda mutum ya ga dama ba. Mu gyara wannan. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa. Fahimta na biyu yana magana anna li kulli baladin tata wilayatin wahida ru'yatuhum. Duk wata ƙasa wanda a ƙarƙashinta akwai jahohi, to su za su kallo ne guda ɗaya. Najeriya duk jihohinta idan aka ce an ga wata to su ɗauka. Muna da jiha 30 da nawa? Da shida. To dukan mu azumi na kanmu. Nijar, idan aka ce Nijar an ga wata, ko a Niamey, ko a Doso, ko a Agadas, ko a Maradi, ko a Tawa, to duka jihohin Nijar sai kun ɗauki azumi. Wannan ita ce fahimta da biyu da damu karanta. Ka dawo Ghana, Idan aka ce an gani a Accra, an gani a Tamale, an gani a Kumasi, to dole azumi na kanku. Idan aka ce an gani a wata a Fulawo, to azumi na kanku. Ina fata an gane. Ka koma Kwatano, idan ka shiga Kwatano aka ce maka an ga wata a Jugu, an ga wata a Porto Novo, an ga wata a Kalavi, to azumi na kanka. Dole ne sai ka yi azumi, sai ka yi azumi. Ina fata an gane. Idan ka tafi Saudiya aka ce maka an ga wata a Riyadh, an ga wata a Ta'if, an ga wata a Qasim, an ga wata a Bahrain, to azumi na kanka. An ga wata a Madina, azumi na kanka. Kun ga wannan fahimtar? Akwai shi. Wallahi shi yasa ba abin da zai gyara mutane malam sai sun yi karatu. Ka ji fahimta na farko akwai ta? Dukkanmu mu haɗu mu yi azumi na rana ɗaya. Akwai Malikiya a ciki, akwai Abu Hanifa a ciki, dukansu suna da wannan fahimta. To ga na biyu, su idan ƙasa ne fahimtansu, ƙasan da ta ƙunshi jihohi, to ƙasan idan aka ce an ga wata, to iya jihohinta za su ɗauki azumi. An fahimci wannan? Kamar yadda ake yi yanzu kenan. Kaga yanzu ai wannan fahimtar ake yin ta. Ko? Ita aka fi ɗabbakawa. Asani, batu na biyu, anna li kulli baladin tata wilayatin wahida ru'yatuhum, su yi amfani da garin su. Kada naqalahu Ibnu al-Munzir, Ibnu Munzir ya rawaito an Ikrama wal Qasim wa Salim wa Ishaq sun rawaito. Ka duba al-Mughni na Ibnu Qudama, da wajen fatawa na Sheikhul Islam, mujalladi na 6, shafi na 274. Yace wa daliluhum, dalilin su hadisu Quraib maula Ibnu Abbas. Hadisin Quraib ne maula Ibnu Abbas, ya ce qadimtu Sham, ya ce na zo Sham, wastahalla alayya hilal Ramadan. A lokacin sai na ga ni azumin watan Ramadan ya riga ya faru a kaina daga garin da na fito. Wa ana bi Sham, ina Sham. Fara'aina al-hilala lailatal jumu'a, mu mun ga jinjirin wata daren Juma'a. Summa qadimtul madinata, sai na ɗauki azumi kenan. An ga wata ranar yaushe? An ga wata ranar Juma'a, sai ya ɗauki azumi. Summa qadimtul madinata, a Sham kenan, Syria, sai ya zo Madina. Ya zo Madina fi akhir shahar, a ƙarshen wata. Fasa'alani Ibnu Abbas, ya ce Ibnu Abbas ya tambaye ni. Summa zakara al-hilala, sai na gaya masa ai mu mun ga wata ranar Juma'a ne. Kaga tsakanin Sham, Syria kenan, da Madina da nisa, ƙasa ce ko ce ƙasa ce da Makka mai cin zaman gashin kanta. Faqala, sai nace, sai ce min mata ra'aytumul hilala, yaushe ga jinjirin wata? Qultu, sai nace masa ra'aynahu lailatal juma'a, mu mun gani ne daren Juma'a. Faqala, sai ce anta ra'aitahu, kai ka gani lailatal juma'a, ranar Juma'a? Qultu, nace na'am. Eh, wa ra'ahu nas, mutane ma sun gani. Wa samu, sun yi azumi. Wa sama Muawiya, Muawiya bin Abi Sufyan, sahabin manzon Allah wanda yan Shi'a suka tsana, yawa hawan jinin yan Shi'a Muawiya. Eh, Muawiya hawan jinin yan Shi'a. Yace Muawiya ma yayi azumi. Abdullahi ibn Abbas baya gaba da Muawiya. Allah sarki, sahabban manzon Allah kenan. Abdullahi ibn Abbas baya gaba da Muawiya. Kuma manzon Allah ya ce shine hibrul umma wa turjumanul Qur'an, tekun ilimi na wannan al'umma, kuma wanda yafi kowa sanin tarjaman Alqur'ani mai girma. Manzon Allah ya dafa kansa ya ce Allahumma faqihu fid din wa allimhu ta'wil. Allah ka fahimtar da shi addini, Allah ka sanar da shi ilimin sanin Alqur'ani mai girma. Amma me yasa yan Shi'a Abdullahi ibn Abbas baya gaba da Muawiya, alhalin manzon Allah ya ce Allah ka fahimtar da shi addini, yafi kowa fahimtar addini a cikin ku, sannan yafi kowa sanin mene Alqur'ani mai girma a cikin ku. To wai shin Abdullahi ibn Abbas bai fahimci Muawiya ba ne, ko me kuke nufi? Ko kuma Abdullahi ibn Abbas bai fahimci addini ba ne yasa yake son Muawiya? Eh, yan Shi'a, ga tambaya nan. Yau kun fahimci addinin da yafi na Abdullahi ibn Abbas ne? Tekun ilimi na wannan addinin, amma baya gaba da Muawiya, sai ku kuke gaba da Muawiya? Me riban ku a gaba da Muawiya ta bin Abi Sufyan? Me riban ku a ciki? Abdullahi ibn Abbas baya gaba da Muawiya. Yace wa sama Muawiya, Muawiya ma yayi azumi. Allah sarki, sabon manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Fa kada sai ce lakin na ra'aynahu lailatas sabti. Abdullahi ibn Abbas ya ce amma kaga mu mun ga wata ne ranar Asabar. Su sun gani a Siriya ranar yaushe? Ran Juma'a. Abdullahi ibn Abbas yana Madina ya ce kaga mu mun gani ne ranar yaushe? Ran Asabar. Fala nazalu nasumu hatta nukmila 30 aw narahu. Abdullahi ibn Abbas ya ce masa to mu ba za mu gushe ba, za mu yi azumi 39 mu duba wata. In ba mu ga watan ba sai mu cika nawa? Sai mu cika 30.
Aw narahu, ko mu gan shi a 29. In ba mu gani a 29 ba, za mu cika nawa? Za mu cika 30. In ji wa? In ji Abdullahi ibn Abbas, tekun ilimi na wannan al'umma. Fa qultu, ya ce sai nace, ala taktafi bi ru'yati Muawiya wa siyamihi? Ashe ba za ku takaita da azumin Muawiya ba da yake Siriya da ganinsa ba? Faqala Abdullahi ibn Abbas ya ce, la, a'a, ba haka ba ne. Haka za amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace haka manzo Allah ya mana umarni, kowace ƙasa ta yi amfani da ganinta. Kun fahimta? Kowace ƙasa ta yi amfani da mene? Da ganinta. Yace wa qauluhu ta'ala, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, faman shahida minkum shahara falyasumhu. Duk wanda ya samu dama Allah ya ranta masa rai a cikin wannan wata ya ganta, to ya azumi. Wa mafhumuhu anna man lam yashhaduhu, duk wanda bai ga watan ba a sama, wanda bai ganta ba jinjirin wata aka duba a garin su, a ƙasar su ba a gani ba, la yasumu hatta yaraha, la yasumu hatta yarahu, ba zai azumin ba har sai ya gani. Aw yukmila iddata sha'ban, ko ya cika kwana 30 na sha'ban. Dan Allah, me abin jayayya a ƙarƙashin wannan? Me yasa a Najeriya muke jayayya lokacin da aka ce an ga wata a Zamfara, an ga wata a Kaduna, an ga wata a Bauchi? Me abin jayayya a ciki? Wai dan Allah, me abin jayayya? Mutum ya shiga social media ya faɗi maganganun da ya ga dama, ya ci mutuncin sarkin musulmi, ya zagi sarkin musulmi akan ganin wata. Saboda me? Saboda me? Saboda me? Saboda me? Sarkin musulmi ya fito ya ce ba a ga wata ba, wani ya fito ya ce an gani, a ɗauki azumi. Saboda me yasa? Saboda me yasa? Me dalili akan haka? Me dalili akan haka? Wai muna rayuwa kaman ba za mu mutu ba? Mun ɗauki addini abin wasa. Kowa na da daman ya tsoma bakinsa a cikin addini, ya faɗa abin da ya ga dama. To la, ba za mu rabauta ba sai mun gyara wannan abin. Ba za mu rabauta ba sai mun gyara wannan matsala, sai mun gyara wannan matsala. Da haka yau za a duba wata. Duk abin da ya faru akan ganin wata, ka miƙa wuya ka karɓa, ka miƙa wuya ka karɓa. Idan an ce an ga wata aka sanar, ka ɗauki azumi. Idan aka ce ba a ga wata ba, mu jira gobe 30, washe gari mu tashi da azumi. Wannan shine adalcin da zai fitar da mu lafiya. Ina fata an fahimta. Wannan shine abin da zai fitar da mu lafiya. Don haka kaga wannan fahimtan akwai ta. Kowace ƙasa ta yi amfani da sanar da jihohinta wajen ganin wata. Wannan akwai shi. Akwai kuma a haɗa musulman duniya gaba ɗaya a waje guda. Kowanne na da alkhairinsa. An ji wannan? To ga fahimta ta uku, ita ce fahimta ta ƙarshe. Fahimta ta uku, as-salis, fahimta na uku shine annahu yajibu as-sawmu alal biladi allati la taktalifu matali'uha. Duk ƙasar da lokacin faduwar ranar su bai sha bamban da wasu ba, to dole ne ya halatta su ɗauki azumi a tare. Faduwar ranar mu da Nijar lokaci guda ne, amma lokacin faduwar ranar mu da Ghana akwai awa ɗaya. Yanzu muna ƙarfe nawa? Yanzu ƙarfe 7 ne a wajenmu, yanzu Ghana ƙarfe 6 ne a wajensu. Kun fahimta? Akwai awa ɗaya. Saudiya awa 4 a tsakaninmu. Muna ƙarfe 7 ko? Yanzu Saudiya kusan ƙarfe 8, 9, yanzu kusan 10 suke da shi. Yanzu kusan 10 ne a wajensu. An gane wannan? To su ba za mu yi amfani da ganinsu ba a wannan fahimtar. Kazalika Ghana ba za su yi amfani da ganinmu ba don lokacin faduwar ranar mu ya sha bamban, su duba nasu. Amma Nijar faduwar ranar mu tare ne. Mali faduwar ranar mu tare. Kwatano faduwar ranar mu tare. Burkina Faso ina tsammanin lokacin faduwar ranar mu tare. Cote d'Ivoire ina tsammanin lokacin faduwar ranar mu tare ne da su. To duk wayanda faduwar ranar mu tare da su ne, to ya halatta idan muka ce mun ga wata su ɗauka, su ma in suka ce sun ga wata mu ɗauka. An fahimta? Wannan akwai ta. Wai me zai warware wannan? Karatu, tafiya makaranta, bincike, cire son zuciya, yawa, kuma ƙoƙarin ɗaukan gaskiya ka yi amfani da ita. Wannan shi zai fito da karatu. Wa haza asahul aujuhi inda shafi'iyya. Malamai suka ce wannan shine fahimtar da yafi zama daidai a wajen shafi'iyya. Wa mazhabu ba'd al-malikiyya Kuma shine mazhaban da wasu sashi na Malikiya suka tafi akai, wal Hanafiyya, da Hanafiya, wa qaulun indal Hanabila, kuma magana ne wajen Hanabila, wa huwa ikhtiyaru Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Wannan shine abin da Shaykhul Islam ya zaba, Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu. Wa hadha huwa al-qawl al-wasl fi al-mas'ala, wannan shine maganan da yafi zama tsaka tsakiya akan mas'alan ganin wata. Fa innal matali'a takhtalifu bi ittifaqi ahli al-ma'rifa, domin kuwa ganin wata yana da saɓani akan waɗanda suka gan shi. Fa in ittafaqat lazima sawm, idan ya zama an yi ittifaki gaba ɗaya, to azumi ya halatta. Wa illa fala, in ba ittifaki lokacin ganin wata ɗaya ba, to kowa ya yi amfani da ganin sa. Wa amma al-qawl al-awwal bi adami itibari ikhtilaf al-matali, amma dubi da rashin ganin lokacin faduwar rana ba ɗaya ba ne, fa huwa mukhalifun lima huwa sabitun bid darurati min ikhtilaf al-awqat. Yace wannan ya sabawa sabanin lokaci da ake yin bayani akan sababi darura. Fa innahu law ghabat ash-shamsu fil mashriq, da samu rana ta faɗi a gabashi, fa laysa li ahli al-maghrib al-fitr ittifaqan, to waɗanda suke yammaci ba shi halatta su sha ruwa. Yanzu ba za ka ce rana ya faɗi a Ghana to 'yan Najeriya su sha ruwa ba, dole sai sun ji rana su ya faɗi tukunna. Rana ya faɗi a Najeriya, su 'yan Ghana su sha ruwa ba, dole sai sun jira mene? Ranar su ya faɗi. To haka ma wajen ganin wata, ya ce haka ne shi ma. An gane? Wa amma hadisu Quraib, ya ce amma hadisin Quraib, fa inna ma yadullu ala annahum la yuftiruna bi qawli Quraib wahdahu. Wannan na gwada cewa ba za su sha ruwa da kaulin Quraib shi kadai ba. Wa nahnu naqulu bihi, ko mu haka muke fada. Wa innamal khilafu fi wujubi qada'i al-yawm al-awwal, ana magana ne akan wajibcin biya a ranar farko, walaysa huwa fil hadisi, wannan ba shine hadisin ba. Summa innahu la ya'adu kaunuhum fahima Ibnu Abbas, fahimu Ibnu Abbas li amri nabi sallallahu alaihi wasallam bi siyami wal iftar li ru'yati al-hilal, wal hujjatu innama hiya fil marfu'i, wallahu a'lam. Yace wannan maganar na Ibnu Abbas wai baya dubi akan cewa magana ne na manzo Allah kai tsaye, hadisi ne da yake marfu'i, amma dai hakan ya faru. To ta taburza, idan ka tattara wannan maganan gaba ɗaya, sai ka fahimci cewa akwai fahimta kala nawa? Kala uku. Fahimta na farko, a haɗa musulmai kowa ya amfani da gani guda ɗaya, ittihadul umma. Idan musulmai suka yi ittifaki akan wani, falillahi alhamdu, magabata sun yi bayani akai. Kowace ƙasa jihohinta su yi amfani da ganinta, wannan akwai shi. Idan ya zama na lokacin faduwar rananku ya sha bamban, to kowa ya amfani da ganinsa a shari'ar musulunci. An fahimci wannan? Wannan abin shi zai kawo mana ƙarancin matsaloli, shi dai kawo mana ƙarancin matsala, shi dai kawar da damuwa a tsakanin al'ummar musulmi, kuma shi dai kawo sassauci akan matsalolin da yake damu mu. Insha Allah ta'ala, wannan su ne matsalolin da na ce dama ina ganin suna da matuƙar muhimmanci mu karanta su. Kuma duk mai neman gaskiya, na san insha Allah ta'ala idan ya ji wannan, to zai yi ƙoƙari ya tace, ya tantance da ilimin da Allah ya bashi da hankalinsa domin ya isa kan abin da ake nema. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Da haka a taƙaice, al'ummar musulmi, yana da kyau mu sani ganin wata, abin da nake daɗa maimaitawa, ganin wata lallai ba hakkin ɗaya daga cikin malamanmu ba ne, hakki ne na a jagorori. Idan suka gani, to su sanar da al'umma akan cewa a ɗauki wata, a ɗauki azumi ko kuma a ajiye shi. Nasiha zuwa ga 'yan uwanmu da suke ƙauyuka. 'Yan uwanmu na ƙauye, ku ji tsoron Allah. Duk wanda aka ce masa an ga wata ya ƙi ya ɗauki azumi da gangan, to zai je bayani gaban Allah. Bayan da za a ce ana raba taki a cikin gari, gwamnati ta sa a sanar da raba taki, mu zo mu karɓi kasonmu a cikin gari. A ce ana raba tallafi na Axmes ko ana raba tallafi na corona COVID-19, ana raba tallafi na Smaida, a sanar a gidan rediyo, ka taso daga ƙauyen ku ka zo ka karɓa, amma kuma ce in an sanar da ganin wata ba za ka yi azumi ba. Baka da hujja akan wannan, baka da hujja. Mu ji tsoron Allah. Sarkin musulmi kwanakin baya-bayan nan ya yi magana akan irin halin kunci da Najeriya aka jefa al'umma a ciki. Ya ba da shawari wa gwamnatin Najeriya akan ta gyara. Mun ji daɗin maganan da ya yi, kowa ya sa masa albarka akan maganan da ya yi, saboda mun yarda da magana a nan wajen, saboda ya tare mana naushi ne akan me? Akan yunwa. Shi yasa muka yarda da magana. To me yasa lokacin da ya gaya mana abin da ya shafi addinin mu ba za mu yarda da shi ba, sai rayuwar mu kawai? Saboda mun fi faddala rayuwar akan addinin mu, ko rayuwar mu ya fi muhimmanci akan addinin mu mu a wajen mu. Mu ji tsoron Allah.
Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana tsoronsa. Allah ya ƙara mana tsantseni. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Naka ƙarshe ina nasiha wa kaina da sauran al'ummar musulmi gaba ɗaya, mu ji tsoron Allah. Idan an ce mu ɗauki azumi mu ɗauka, in an ce mu ajiye mu ajiye azumi. Allah madaukakin sarki ya isar da mu Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan aminan mutma'inna. Ya Allah, wannan kuncin rayuwa da muke fama da shi, Allah ka kawo mana sassauci a kansa. Matsatsi da ake fama da shi na rayuwa, Allah ka kawo mana ƙarshen sa. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Allah ya amfanar da mu da abubuwan da muka ji, abin da muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kuskuren da muka yi, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allah madaukakin sarki ya yafe mana, Allah ya yafe mana. Insha Allah ta'ala anan zamu dakata akan wannan lakca mai taken rikicin ganin watan Ramadana ina mafita. Allah ya samar mana da mafita, Allah ya samar mana da mafita. Nasiha ta zuwa ga masu kwamen. Masu kwamen musamman a Ramadana, ku ji tsoron Allah. Ka san duk abin da ka rubuta ka ci mutuncin wani malami ko ka zage shi a Ramadana, to fa gaskiya laifin karkace Allah madaukakin sarki zai sassauta maka duk da cewa kana azumi. Mu kiyaye azumin mu wajen cin mutuncin mutane da zagin su. Ka saba da duk lokacin da da ayi wa'azi wani malamin sunna ya hau yi wa'azi akan aqida da ka zage shi, to ka kiyaye kanka. Ramadana ba abun wasa bane. Ramadana ba abun wasa bane a wajenka. Ka kiyaye kanka. Ramadana lokaci ne na yanto bayin Allah daga wuta zuwa aljanna, kar ya zama kai kana ƙoƙarin kutsawa cikin wuta. Alal akalli idan karatun malami bai maka ba, nemi wanda ya maka ka je ka ji. Ka nemi wanda ya maka ka je ka ji. Wannan shine. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah ya datar da mu. Insha Allah ta'ala nan zamu dakata. Akwai dan tsokaci da nake so in yi. Akwai wani dan uwa a Gombe da jiya ya tura min wani abu. So ina so in idan yi ishara wa mutane ya kamata su gane. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shiga bata malam, akwai wayan da
Na'am. Akwai ɗan tsokaci da nake so in yi. Kwanakin baya na yi magana akan akwai wasu mutane da suka bayyana sai su kira mutum a waya su ce masa wai ni ne, wai za a yi conference meeting, su tura masa wani magana na daban, su tura masa wani application, idan ya tura shi kuma su yi masa sata, yan 419 ne. To a shekaran jiya ko jiya jiya kai wani bawan Allah ya sake tura mun ya ce akwai wani mutumi wai da yake kiran mutane, wai sai ya ce wai sunansa Malam Abubakar, zan sa muku kuji, wai daga majalisin Malam Jamil, wai a tattara, wai akwai zama da ake so za a yi ba tare da ni malam din na sani ba. Ƙarya yake yi. Malam majalisin da muna da nan masallacin muna da wani malam mai suna Malam Abubakar wanda muka wakilta shi akan hidiman karatu. Akwai shi? Su waye wanda suke kula da hidiman karatu a masallacin da na tafsiri da sauransu? Ai daga kai ne. Kai kuma sunanka ba Malam Abubakar ba, Malam Adamu Dan Juma. Akwai Malam Aliyu Gani, akwai ciyaman namu Malam Bala Dan Azumi, akwai Honorable Malam Abdurrashid, akwai Malam Sa'idu, duk ciki ba mai suna Malam Abubakar a ciki. Yawa. To ina so in sanarwa mutane wannan mutumin, zan sa sautinsa za su ji, wanda yake kiran mutane ya ce wai sunansa Malam Abubakar, wai suna haɗa wani tallafi, wai daga majalisin Malam Jamilu ana so a yi abin ne ba tare da wai shi Dr. Jamilu ya sani ba. Ƙarya yake yi, ba gaskiya ba ne. Kuma ga sautin nan an tura mu. Yawa. Allah maɗaukakin sarki ya Allah ya shiryar da su. Kuma na riga na yi Allah ya isa tun ranar. Na ce duk wanda ya fito ya je ya nemi kuɗin azumi ko ya nemi wani abu na azumi da suna na Allah ya tsine masa. Dan ban yafe masa ba kuma Allah ya isa. Wannan ita ce gaskiyar magana kawai. Shine. Kazalika duk wanda aka zo wajen sa wai da sunan za a nemi wani abu da suna na kasan ba ni bane, ƙarya suke yi. Ƙarya ne. Ba wani kwamiti da ni na haɗa shi na ce wai a kwamiti ne za su je su samu masu kuɗi ko masu sauraron karatu ne za su haɗa kuɗi. Babu wannan. Ba ni da shi. Ba ni da shi, ba ni da shi. Kuma ban shirya ba. Yawa. Saboda haka mutane sun zamo 'yan damfara, 'yan 419 sun yi yawa, masu ci da addini sun yi yawa. Allah ya shiryar da mu.
A wannan ɗaya ne daga cikin ɗalibai na, don kusan ɗalibi ne na tun a makarantar Malam Mai Tandu, Allah ya masa rahama. To a lokacin yana cikin waɗanda aka kira su za a damfare su, Allah ya fargar da shi, sai yake tura mun. Bari ku ji maganar da ya faɗa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shiga bata malam, akwai wayanda suke aiki da sunanka suna damfarar mutane, suna scamming na account ɗinsu. Kamar ni ma haka ya faru da ni kwanan nan. Wani ya kira ni a waya yake gaya min cewa shi admin ne na group ɗinka, sunansa Malam Abubakar.
Ƙarya yake yi kuma.
Da haka dai samu dai ya yi ya scamming na account ɗina, nake bi jama'a ɗaya bayan ɗaya yana roƙon su bashin kuɗi. Amma dai Allah ya taimake ni dai babu wanda ya ba su bashin.
Kaji yanda matsalan take. Sai ya kira mutum sai ya ce wai shi admin ne, wai a group ɗina da muke yada karatu. Wallahi ƙarya yake yi. Ba wani mutumin da na bashi admin na ce je nemo kuɗi a wajen mutane. In ma akwai mai yin haka, to Allah ya isa tsakanina da shi. Wannan ita ce kawai gaskiyar magana. Kuma wallahi zan yi ma mummunar addu'a na Allah ya tarwatsa ka idan baka daina ba. Kowaye ne kuwa. Yawa. Zan yi ma mummunar addu'a da Allah madaukakin sarki ya maganin ka. Yawa, saboda cutarwan ta fara yawa yanzu. Shine. Wannan yana Gombe, ya kira shi wai akan cewa ya tura wai ya tura kuɗi a wani aiki wanda da su wai akan harkar majalisi. Alhalin ƙarya ne. Yawa. Daga baya sai ya koma yana bibiya wai mutane wai su bashi bashi. Ko ya ce shi dan uwan Malam Jamilu ne, ko ya ce shi ɗalibin Malam Jamilu ne, ana neman bashi akan wani abu wanda za a yi. To duk wanda yake irin wannan halin, ya Allah idan ba zai shiryu ba, Allah maɗaukakin sarki ka tarwatsa shi. Kowaye ne. Wannan cin amana ne. Wallahi wannan cin amana ne. Yawa. Wannan cin amana ne. Ni da yi haƙuri da rashi na da samu na, kai ka je kana ci da sunana? Fi sabilillahi kamun adalci. Fi sabilillahi kamun adalci. Wallahi ko abokai na duk wanda nake mu'amala da su, babu wanda zai ce maka wallahi ni na taba zuwa naje na same shi akan ya bani wani abu ko ya taimake ni da wani abu. In ina da shi nakan yi amfani da abin da nake da shi, in ba ni da shi nakan yi haƙuri da talauci da malam Allah zai cire ni a ciki. Amma ba abin da yake mun wahala a rayuwa irin in tsuguna a gaban kan ce ka bani wani abu. Wallahi ba na iyawa tun yaranta na har zuwa yau. Amma dan cin amana a daidai wannan gaban zaka dinga zuwa kana ci da sunana saboda cin amana. Allah ya sauke. To ka ji maganar da yake zuwa ya je.
Alhamdulillah.
Malam Abubakar ke magana daga majalisin Malam Jamil.
Ka ji munafiki.
A aka maka lau.
Ya ibada?
Wallahi alhamdulillah.
An wuni lafiya?
Lafiya kalau.
A kowa da kowa ya iyalai?
Wallahi sai godiya, alhamdulillah.
Akwai taron da za mu yi an jima, shi yasa na kira ka na sanar da kai.
Allah ta masha Allah. Wai ni bana Bauchi yanzu, wallahi ina Gombe ne.
A ba wai abu haɗuwa za mu yi ba, ka san ba ma kowa ke Najeriya yanzu aka bi, balantana mu ce za mu haɗu.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne ka.
To a Allah kawai za mu yi, shi yasa na kira ka na sanar da kai.
A to shikenan, an ba da link ai ko?
Wallahi wai za su yi taron, shi yasa ya kira shi ya sanar da shi. Yawa. Saboda wai za su yi shirye-shiryen abin azumi. Munafiki.
Saboda in lokacin fara za a tura ma link.
To shikenan.
Saboda lokacin mu da na ƙasar waje ba ɗaya ba, balantana mu ce za mu canza lokacin da za a fara.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne ka.
Amma lokacin aka tura ma link din yanzu, lokacin farawa za a tura maka naka link din sai ka online. Da zaran ka ga link ɗin ka sai ka bi ka online.
To shikenan, ina godiya.
Saboda Zoom ne za a yi.
Gaskiya na godiya, Allah saka da alkhairi.
Shirye-shirye magana azumi ne kawai muke so mu yi, ba wai wani abu ba ne.
Ka ji fasiki.
Aha.
Wai maganan shirye-shiryen azumi. Ni ne nace zan shirya mutane shirye-shiryen azumi? Fasiki. Ni nace zan shirya mutane maganan shirye-shiryen azumi? Ta ina? Ta wace hanya? Allah ya sawake. To wannan shine matsalan al'umma, abin da muke fama da shi yanzu malam. Kaji ya kira mutum rimi-rimi, sai idan ya duba a ciki Ya yi kutse ko yana cikin group da muke tura karatu a ciki. Saboda irin wannan fitintunun fa, a group din malam muka rufe group din, babu daman ma kai hira, kawai karatu ake turawa a ciki. A group din ba a hira, sai dai kawai ka karatu ka ɗauka in ya maka shine. To amma duk da haka wai mutum bai fita daga sharrin mutane ba a wannan zamani. Kai, wannan fitina, wannan fitina na wannan zamani, Ubangiji.